وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم، إن الله كان على كل شيء شهيدا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض، بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها، إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما، إن الله كان عليما خبيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan gari ko wannan anguwa, in ka ɗauke ta ɓangare na Zazzau, da ake wa laƙabi da Hanwa, a kuma wannan jiha ta Kaduna. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci. Jiya, shekaran jiya muna wato garin Doguwa a cikin jihar Kano. Asabar kenan, Juma'a muna Gombe. Jiya muna cikin garin Kaduna da ƙarfin Allah. Yau ga cikin amincewar Ubangiji mun shigo cikin Zazzau. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Shugaba Abdulhamid, mataimakin shugaban ƙungiyar Izala na jihar Kaduna, kuma shugaban ƙungiyar Izala na Sabon Gari Local Government Zaria, ya daɗe yana wato faman buga waya, har sai da na zama da na ji an buga girin girin sai na duba daga ko sunan shi ne akan maganar wayannan wa'azuzzuka da za a gabatar a nan Zaria. Ina ce masa da yardar Allah in mun samu lokaci za mu sa lokaci wanda ya dace. Ga ya kuma cikin taimakon Allah mun samu lokaci kuma Allah ya ba mu iko. Muna yi wa Allah godiya akan wannan. Kamin isowa ta maluma sun gabatar da wa'azuzzuka, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Jiya mun tattauna akan abin da ake cewa walittaka. Domin ana sukan mu ana cewa muna zagin waliyai. To mun yi magana me ake cewa waliyai na Allah da yadda suke da siffofinsu a Ƙur'ani mai girma, wanda muna girmama su, muna karrama su. Duk kuma wanda ya karyata su ya ce ba waliyi, ya karyata Alƙur'ani ne, karyata Alƙur'ani kuma ridda ne. To amma akwai 'yan cuwa-cuwa da to su mun haska domin a gane su. Yau abin da za mu tattauna a kansa da ƙarfin Allah a cikin wannan dare, taken darasinmu shine sufanci a sikelin Ƙur'ani da hadisi. Akwai buƙatar jama'a su san me ake cewa sufanci, yaushe aka yi ƙwansa, yaushe aka ƙyanƙyashe shi, kuma ya sufayen farko suke, wa'inda ahlus sunna ne, ya kuma 'yan bani na iya da 'yan suri kaɗiba da suka biyo daga baya. Akwai buƙatar mu haska wannan domin 'yan uwa su gane, domin kullum idan muka zo muna wa'azi muka yi magana, sai kawai ne tashi ta fiki-fiki da ido ya ta faɗa. Ya Wannan hanyar da suke kai hanya ce mai tsarki. Wannan hanya ta auliya'u da asfiya'u wa sufanci wa nujaba'u. Allah ka gafarta mana. Wato in kana karanta Alkur'ani mai girma, za ka ga Allah ya siffanta masu imani da siffofi da yawa, ya kira su da sunaye masu yawa, amma ba za ka samu kalmar da Allah ya kira mumine ko masu imani da sufaye ba. Wannan kalmar a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ma ba a yi amfani da ita ba a irin wannan istilahin da sufanci da ake magana a kai shi. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kana karanta Alkur'ani mai girma, za ka ga sunaye da yawa da siffofi da yawa da Allah ya kira masu imani da shi. Allah ma ba su misali a cikin Suratul Ahzab, sai Allah madaukin sarki yake gwada mana cewa wato musulmai tsarin su yayi kama da tsarin aikin gwamnati. Ya ake cewa tsarin aikin gwamnati? Wato suna da grade level, grade level. Wannan ɗan level 01, wannan 02, 03, 04, 05, 06, halumma jarra. To su ma masu imani za ga Allah ya je su a wasu matakai na level level, wanda su ne istilahat da Alkur'ani mai girma yake amfani da su. To amma ku kasa kunne ku ji, za ku ji an ce wal sufiyuna wal sufiyati. Innal muslimina ala rama.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة
Har yanzu ban ji wal sufiyina ba. To mu ƙara zuwa gaba. Aha, mu je gaba dai. Aha, mu je dai. Mu je, mu je. Wa ajran azima. Kun ji matakai har guda 10 Allah ya ambata. Innal muslimin wal muslimat, wannan title ne, suna ne da Allah ya kira masu imani da shi. Ya kira su da al muslimin, musulmai ko maza, wal muslimat, da musulmai mata. Sai aka ce wal me? Wal mu'minin, da masu imani maza, wal mu'minat, da masu imani mata. Sai aka ce wasadiqin wal qanitin, da masu tawali'u maza, wal qanitat, da masu tawali'u mata. Sai aka ce wasadiqin, da masu gaskiya maza, wasadiqat, da masu gaskiya mata. Sai aka ce wasabirin, da masu haƙuri maza, wasabirat, da masu haƙuri mata. Sai aka ce wal khashi'in, da masu tsoron Allah maza, wal khashi'at, da masu tsoron Allah, masu kankan da kai ga Allah mata. Sai aka ce wal mutasaddiqin, da masu sadaka maza, wal mutasaddiqat, da masu sadaka mata. Sai aka ce me? Wasa'imin, da masu azumi maza, wasa'imat, da masu azumi mata. Sai aka ce wal hafizina furujahum, da masu kiyaye farjojinsu maza, wal hafizat, da masu kiyaye farjojinsu mata. Sai aka ce wazakirina Allah ta'ala, da masu ambatan Allah, wazakirin Allah kathira, da masu ambatan Allah madaukin sarki da yawa a cikin maza, wazakirat, da masu ambatan Allah madaukin sarki da yawa a cikin mata. Kun ga mataki mataki da Allah madaukin sarki ya kira masu imani da shi.
Amma ba za ka taɓa jin kalmar sufi ko sufiya ko sufiyatu ko sufiyina ko sufiyatu ko sufiyuna ko ba za ka taɓa samun irin wannan kalmar Allah maɗaukin sarki ya yi amfani da ita a cikin Alƙur'ani mai girma domin ambatan masu imani ko ambatan wato mutane na ƙwarai a cikin Alƙur'ani mai girma, ba za ka samu wannan ba. Idan ka je ka cikin Suratu Ali Imran, sai Allah maɗaukin sarki nan ma sai ya faɗa mana wasu sunaye da ya kira masu imani da su, a inda yake cewa: "Qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum."
قل أنبئكم بخير من ذلكم.
Na'am.
للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Eh, muje, muje, muje.
خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله.
Sai Allah ya ce me?
والله بصير بالعباد.
Allazina yaquluna rabbana innana.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا. فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
To ka zo yanzu, ka zo, kirgo mana sunaye.
الصابرين والصادقين والقانتين
Haka kai.
الصابرين والصادقين والقانتين.
A to kuma baya allazina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا.
Eh.
فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
To ka zo.
الصابرين والصادقين والمنفقين
Eh. Wal qanitina.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Yawa, yawa. To bana je ka cikin Suratul Tauba ta ibona, ai sunayen suna da sai ka kirgo su duka.
التائبون العابدون الحامدون السائحون
Yawa, yawa, mu je.
الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله.
Eh. To full stop, full stop, full stop, full stop. Wato wayannan duka sunaye da Allah madaukakin sarki ya kira masu imani da shi a Qur'ani mai girma. Wallahi daga Bakara har Nasi ba inda zaka ji Allah madaukakin sarki ya taɓa kira masu imani da wal sufiyuna wa sufiyat, babu shi, babu shi a Qur'ani mai girma. Wannan ne dalilin da yasa hatta su sufaye an yi saɓani akan kalmar sufi, wai menene ma'anarta, zuwa ga me aka jingina ta. Malamai masana harshen Larabci da ka ce sufi sun san cewa min asma'in nasab, wato tana daga sunaye da aka yi jingina da su. Wato abin da ake nufi da tana daga sunaye da aka yi jingina da su. Misali, idan mutum ba Quraishi ne sai a ce Qurashi, ko ba ka ake faɗa ba? Na'am. Idan mutum ba Kano ne sai a ce Kanawi, an jingina shi zuwa ga Kano ko? In ba Gombe ne a ce Gombawi. Idan mutumin Zazzau ne, Zakzak, a ce Zakzaky. In Kaduna a ce, ina fata an fahimci wannan. Ma'ana suna ne na jingina. Idan za a jingina sunan mutum zuwa ga wani wuri, shine ake amfani da shi. Idan mutumin Madina ne a ce Madani. Wato kalmar sufi kalma ce ta suna na jingina, wanda an jingina kalmar zuwa ga kalmar sufi. To inda aka samu saɓani shine wani suna ne aka jingina wannan kalma zuwa gare shi. Wannan shi ya kawo cece kuce tsakanin sufaye akan wannan matsalar. Idan ka duba wani littafi da Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya rubuta, wanda ake cewa As-Sufiyatu wal Fuqara, sai yake cewa sufaye sun yi saɓani akan kalmar sufi kan ga zuwa ga me aka jingina ta. Yace wasu daga cikinsu sun ce Kalmar sufi an samo ta ne daga Ahlus suffa. Ahlus suffa su ne wasu talakawa da suka rinka hira suna dawowa Madina a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana aje su a cikin masallaci, ba su da aikin yi banda ibada, kamin su zama 'yan gari su samu sana'a, su samu aikin yi, su ci gaba da zuwa su yi sana'o'insu. Idan aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sadaka, manzon Allah sai ya ce aje a kai wa wa'annan mutane, daga nan suke samu abin da suke ci, suna bautar Allah a cikin masallaci. Shi yasa idan ka samu hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, ya ce wata rana yunwa ta taba kama ni ta kai mun tsanani. Idan ka duba wani littafi da ake cewa Mu'jizatul Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda shehu malami Dr. Murad ya rubuta, inda ya taro mu'jizozin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajen mu'jiza guda 1000 ya taro a littafin. A cikin littafin sai ya kawo hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Abu Hurairah yunwa ta kama shi, bai da inda zai samu abinci. Yace sai na tsaya bakin hanya. Ina tsaye a bakin hanya sai ga Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya zo ya wuce. Da ya zo ya gani sai ga idanuna sun yi ƙanana, alamun ina cikin damuwa. Sai ya ce ya kai Abu Huraira, ya na ganka cikin matsala, lafiya kam? Ya ce sai na ce ina so ya karanta mun aya ta Alƙur'ani mai girma. Saboda tsabar kamewa ba zai iya yin roƙo ba, ba zai iya yin fatawa ya ce, wato ba zai iya yin maula ya ce a sama masa abin da zai ci ba. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya karanta masa ayoyi gwargwadon abin da ya sauƙaƙa ya wuce. Bayan ya wuce sai ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sayyidina Umar da ya zo shi ma sai Abu Huraira da Umar ya gan shi cikin damuwa sai ya ce wa Umar radiyallahu anhu ya karanta masa ayoyi, ya karanta masa, shi ma ya wuce. Can sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso. Manzon Allah ya gan shi ya ce ya Abu Huraira lafiya? Ya ce ya Rasulullah, ka karanta mun wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gane Abu Huraira yana cikin yunwa, yana cikin wahala. Sai ya ce zo mu je gida in sama maka abin da zaka ci tukuna, in ka ci abinci sai a karanta ma ayar da za a karanta maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sarkin tausayi sai ɗauko Abu Huraira radiyallahu anhu suka zo gida. Manzon Allah ya shiga cikin gida ya bincika ya ji ko akwai abin da za a ci. Sai aka samu gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yunwa aka kwana, ba yi abincin dare ba, kuma babu abin karyawa, ga rana ta yi babu abin da za a ci. Su kansu ummahatul mu'minin ba su samu abin da za su sa a bakin su ba. Ana cikin wannan hali sai ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulullah, ga dan wani nono, wata ƴan madara kaɗan a ɗan cikin kofi an kawo mun, na san kana sha'awar madara sai na aje maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhamdulillah, kawo ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karɓi wannan ƴan madara ƴar kankanuwa da take cikin kofi, sai ya fito. Abu Hurairah ya ce na leƙa kofin na ga ƴan madarar da ke ciki, in na shanye ta ma dai ciki na ba cika zai yi ba, to amma dai za a ɗan tokara. Ya ce to abin da ya bashi mamaki, ya an kawo madara ana ajewa, sai ga wasu kuma baƙi su ma sun zo da ainihin wato dama, wato mutane da yawa, sai ga su sun faɗo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah kuma ya san al'adar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, komi kankanta abin da aka samu annabi zai ce ai sharing, kowa ya samu abin da zai sa a bakin salati. Abu Hurairah yana cikin wannan tunani, nan take sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa je ka masallaci akwai ashabu sufa, ka kira su ka ce musu su zo ga madara ta samu, kowa ya zo ya dan kukurba a dan lallasa ne. Abu Hurairah ya ce na tashi na kama hanya zuwa masallaci, ni kadai ina magana akan cikin a zuciyata, ina in ban da yanayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan wannan madara bata taka kara ta karya ba, a dan bai ita in kurbe cika rigata. Abu Hurairah radiyallahu an ya je ya kirawo Ahlus sufa da suke cikin masallaci, aka zo aka zauna, ga dan kofi da yan madara kankanuwa a ciki a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da za a fara sha, manzon Allah yana son komai a fara ta dama, sai ya ce za a fara ta gefen dama ne. Sai aka yi rashin sa'a, shi kuma Abu Hurairah yana zaune a gefen hagun annabi ne. Kenan ya za a yi? Sai nono ya kewayo kenan kafin ya iso inda yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan nono, ya nonon addu'a da bakinsa mai albarka, ya miƙawa wanda ke gefensa na dama. Wannan mutumin ya karɓa, ya sha, ya sha. Abu Hurairah ya ce ina jira daga an aje kofi empty. Mutumin ya sha, ya sha, ya sha, ya ɗaga kai ya ce ya Rasulallah, na ƙoshi. Abu Hurairah ce da na leƙa sai na ga nonon yadda yake yana nan haka, bai ragu ba nonon. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a miƙawa wanda ke kusa da shi. Haka suka sha gaba ɗaya, wato Ahlus sufa duk suka sha, nonon ya kewaye wajen Abu Huraira. Ƙarshe ya zamana babu wa'inda suka saura daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Abu Huraira. Manzon Allah ya kalli Abu Huraira ce ya Abal Hir, dawa dawa suka saura?
Yace nace ya Rasulullah, ni da kai muka saura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to fara sha. Abu Hurairah ya ce na karɓi wannan nono, na sha, na sha, na sha, na sha. Manzon Allah ya ƙara cewa ishrab ya Abul Hir, ƙara sha. Yace na sha, na sha, na sha. Annabi ya ce ishrab ya Abul Hir, ƙara kwankwada. Yace na kwankwada, na kwankwada, na kwankwada, na kwankwada, na kwankwada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ishrab ya Abul Hir, ƙara sha dai. Yace ban gushe ba ina sha, annabi yana cewa ƙara sha, hatta qultu ya Rasulullah wallazi ba'asaka bil haqqi fa inni la ajidu lahu maslaka. Har sai da nace ya manzon Allah, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ba inda zan iya sa nonon, ciki na ya cika ta ko ina. Manzon Allah ya godiya ga Allah, sai a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha. To sufaye sai suka ce ai asalin sunan su na sufanci sun samo shi ne daga waɗannan bayin Allah na ƙwarai a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Ahlus suffa. Asalin suffar wani wuri ne a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nan tsakiyar masallaci, inda nan ne waɗannan bayin Allah suke zaunawa. Shi yasa ake kiransu Ahlus suffa ko ashabu suffa. Sai suka ce to sun samo sunan su ne na sufaye daga wayancan bayin Allah nagartattu, wato Ahlus suffa. To amma da suka faɗi wannan, sai malamai suka ce to ai haka ne larabcin bai yi ba. Ai idan ana so a jingina ka zuwa ga Ahlus suffa, ba sufi za a ce ba, sai dai a ce suffi, suffa, suffi, sufi, sufi, ba bai yi ba, sunan is grammatically wrong. To sai suka sake dawa suka ce to bari su sake yin tunani. Sai suka ce to asalin sunansu na sufi sun samo shi ne asali daga sahu, wato a masallaci in za a yi sallah za a yi sahu sahu domin tsayuwa a gaban Ubangiji. Sai suka ce to daga wannan kalma ta sahu, daga nan ne suka samo sunansu, wato na ainihin sufaye, daga nan aka samo sufi. Malamai suka sake cewa to ai wannan ma har yanzu bai yi ba, is grammatically wrong. Idan za a jingina mutum zuwa ga sahu, ba dama a ce sufi, sai dai a ce saffi da fata, domin a saffu sadun din fata yake da shi. In za a mai jingina wasalin sadun din ba zai canja ba, saffi za a ce ba sufi ba. Aka ce to wannan ma bai yi ba. Sai su baya suka sake cewa to bari, sai suka ce sun gano ba daga nan ba ne, daga inda suka samo sunansu na sufaye, wato daga safwatu khalqillah, daga kalmar safwa. Abinda ake cewa safwa su ne zababbu, wato daga zababbun Allah. Duk inda sufaye suke su ne zababbun Allah masu kusanci da Ubangiji. Sai suka ce to daga wannan kalma ta safwa, safwatu khalqillah, daga nan ne aka samo kalmar sufi. Malaman suna suka ce a to har yanzu nan din ma dai akwai bambara ma akwai kasassaba a ciki, larabcin bai yi ba. Idan ana so a jingina mutum da larabci zuwa ga safwa, ba sufi za a ce ba, sai dai a ce safawi, safwa, safawi. Ba dama safwa kuma a ce su safwa a ce sufi, larabcin bai yi ba. To daga nan sufaye sai suka ci gaba da bincike, sai suka samu akwai wani mutum jagoran wata kabila wanda ake cewa Sufa ibn Bishir. Wannan kabila sun zauna a nan gefen Makka, amma kabila ce da suka zauna tun zamanin jahiliya, kuma masu ƙoƙarin bauta ne a zamanin jahiliya. To shi yasa sai suka ce to daga sunan wannan kabila, kabilar Suf ibn Bishir, suka ce daga nan ne suka samo wato sunansu na me, sunansu na sufaye. To wannan a ɓangaren larabci yayi, idan za a jingina mutum zuwa ga Suf ibn Bishir ana iya cewa sufi. To amma sufaye menene ci gaba, menene alakar ku da kabilar zamanin jahiliya? Tunda maganar da kuke yi ku kun ce a cikin musulunci ne kuke yin sufancin, to ya ake kuma kuka ɗosano sufancin daga wata kabila da ta tardayu tun a zamanin jahiliya? Wannan kuma yana nuna ba gaskiya a cikin maganar, domin wannan tarihi mai zurfi da dama daga cikin masu danganta kansu zuwa ga kalmar sufaye din ba su ma san wannan tarihin ba, sai kaɗan daga cikinsu waɗanda ke da hazaƙa watakila wajen bincike a cikin harkokin ilimi. To wannan shine saɓani da aka yi akan kalma ta wato sufi, daga ina aka samo asalinta, daga ina ne aka fara samo wato ishtiƙaƙi nata. Idan kana karanta wato ainihin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga ba za ka ga inda aka yi amfani da suna wai aka kira wani da sufi ba, sai dai watakila ka samu hadisai da suka yi magana akan tufafi na su, wannan tufafi da ake yi da gashin dabbobi, wanda tufafi ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ƙarancin auduga, tufafi irin na auduga babu shi da yawa. To an fi yin tufafi na su, musamman mutanen karkara da mutanen ƙauyuka waɗanda suke fama da ƙarancin wadata sun fi sa irin wannan tufafin.
Duk da cewa hatta mutanen birane suna sa tufafin, musamman a lokacin sanyi, domin tufafi ne mai amfani wajen kare su. Shi yasa zaka ga wato ainihin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jarir ibn Abdullah, wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana wasu mutane sun zo daga ƙauye suna cikin tufafi wanda aka yi shi da ainihin wato suf, wato tufafi na ainihin gashin dabbobi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zo masallaci, annabi ya kalle su, ya ga halin da suke ciki na wahala da talauci da halin da suke ciki na kakanikayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mutane, ya ce a tallafa wa'annan talakawa, a yi musu sadaka. Har aka samu jinkiri kamin mutane su fara kawo sadaka, har aka ga alamun damuwa a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan hadisi ingantacce wanda Imam Muslim ya ruwaito, wani sahabi ya je ya ɗebo kayan taimako ya kawo. Nan take wani ya ƙara zuwa ya ɗebo kayan taimako ya kawo. Ba a gushe ba ana tara kayan taimako, sai da aka ga fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce da take cikin damuwa ta koma cikin far'a da murmushi da ainihin wato farin ciki. To amma kun ga wayannan mutane, ai ba wai ibada ce ta sanya su sa kayan sufi ba, mutanen ƙauye ne talakawa, wannan kayan kuma ya fi arha, shine dalilin da yasa suka saka. Shi yasa zaka samu har yanzu a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a hadisin Urwa ibn Mugira, sun tafi jihadi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wata rana muna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato annabi shi ya samu hadisin daga babansa, babansa ne suka tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci wato shi Mugira yace sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace mun kana da ruwa? Nace masa eh ina da ruwa. Sai na kawo masa ruwa a buta. Annabi ya zaga sai ya dawo, yace ni ke zuba wa annabi ruwan, annabi yana alwala. Annabi ya sa riga ta sufi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wanke hannayensa zuwa gwiwar hannu, sai da ya zama na ya ja rigar saboda taurinta ba za ta iya jawuwa ba, sai dai ya cire hannun rigar ya fidda shi ta ƙasar rigar ya ɗago, sannan ya samu damar wanke hannunsa. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kansa yakan sa irin wannan tufafi ko a wajen jihadi ko kuma idan zai yi tafiya, musamman lokaci na sanyi. To wannan kalmar sufi da zaka samu a hadisi, to zaka samu tana da alaka da wani ya sa irin wannan tufafi ne saboda maganin sanyi ko kuma saboda ƙarancin wadata, saboda ƙarancin auduga a wannan lokaci. To a nan ne za ka ga irin wannan kalma ta zo a hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba za ka taɓa ganin wannan kalma a cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi amfani da ita ba wai da sunan wani mutum ne shi ana ce masa sufi. Babu wannan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wannan a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kusan idan ka bi tarihi, inda zaka fara tuntube da kalmar wani an kira shi da sufi, sai ka zo kusan zamanin su Ahmadu bin Hanbal. Wato akwai Ibrahimu Sufi wanda Ahmadu bin Hanbal ya rayu da shi, wanda idan an zo ana tattauna matsaloli na addini yakan ce masa ma za ta ƙulu ya sufi. Mutum ne shi na ƙwarai, amma yana yawan sa irin wannan tufafi na sufi. Saboda yawan sa shi da yake yi, sai ake jingina shi zuwa ga wannan tufafi, ana ce masa sufi, Ibrahimu Sufi. Shi yasa zaka ga kamar irin su Ahmadu bin Hanbal wannan kalma ta sufi ta fito daga bakin su. Kamar irin su Imamu Malik, su a zamanin su abin da yake faɗa, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani yake faɗa a ainihin wato cikin Fathul Bari, a wancan hadisi wanda Imam Bukhari ya ruwaito, da ya zo sharhin hadisin, wato wancan hadisi na ainihin wato Urwa ibn Mugira, sai yake cewa Imamu Malik yana daga cikin waɗanda ba sa so mutum ya rinka sanya wannan kaya na sufi, saboda an fara samun matsala. Haka nan mutum wai sai ya ce ba zai sa kaya masu kyau ba, ba zai yi kwalliya ba, sai ya ɗauko wannan tufafi na sufi ya rinka saka shi, wai alama ce ta tsoron Allah, alama ce ta imani. To wannan yasa Imamu Malik yake ganin wato abin kyama ne mutum ya rinka sa wannan tufafi. Yace domin imani ba a riga ake gane shi ba, imani ba ƙanƙan da kai da wani dunkula kai ƙasa ake gane shi ba, irin yadda 'yan bidiya suke yi yanzu. Wai saboda haka sai ya gan shi wai shi malami ne, bai wanka, bai wanki, bai taje kansa, bai taje gemu, bai ashiwaki, bai goge kaushinsa. Ka gan shi ɗan dukununu, yayi dukun dukun, yayi dawan dawan, sai dai wani dogon carbi, sai ka ce hanjin akuya. Yana tafiya yana wani muzure, yana wani sussun koyar da kai. Ko sallama ka masa ba zai ansa ba in ya fito daga masallaci. Kana masa assalamu alaikum, wai sai ya maka haka.
Wai shi lazimi yake ba zai ansa sallama ba. Ai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya taba ganin wani yana irin wannan, yayi wata shiga haka, yana wani sussun koyar da kai, wai shi mai ƙarfin imani ne. Sayyidina Umar ya kalle shi ya ce, kai irfa rasak, daga kayan ka sama idan za ka yi tafiya, kai tafiya. Aisha radiyallahu anha ita ma ta taba ganin wani yayi irin wannan shigar, yana wani duddukar da kai hakan nan. Aisha radiyallahu anha ta tsaya tana mamakin shi, ta ce kana Umarun atqa minhu. Ta ce wannan mai sussun koyar da kan nan yana wani tafiya hakan nan, wai shi da sunan imani. Wallahi Sayyidina Umar ya fi shi ƙarfin imani. Amma duk da Sayyidina Umar ya fi shi ƙarfin imani, wa kana idza masha asra wa idza daraba auja. Aisha ta ce amma duk da haka Sayyidina Umar idan yana yin tafiya yana taka ƙasa da ƙarfi, arne da ya gan shi dole ya ba da hanya, in yaƙi jarumi ne ba matsoraci ba ne. Wa iza daraba auja, duk wanda kuma duk kafirin da ya sara da takobi a fagen daga, to ya raunana wannan kafiri, shi kan wannan kafiri an gama da shi. Kenan magabata da bayin Allah na ƙwarai sun yi kyamaci mutum ya rinka wato sanya wani tufafi wato irin na wato sufi domin nuna tsoron Allah, wai shi ya nuna wa mutane masu tsoron Allah ne. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai haramta wa masu imani su yi kwalliya su sa tufafi mai kyau ba, musulunci bai hana ba. Hasali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya yi wa bawa ni'ima, Allah yana so ya ga alamun ni'imar a jikin bawansa. Wannan wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar zuwa ga haka. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsafta ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai kwalliya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Lokacin da manzon Allah ya magana akan girman kai, sai wani ya ce ya Rasulullah, ni ina son in sa riga mai kyau, in sa wando mai kyau, in sa takalma masu kyau, wannan ma girman kai ne? Annabi ya ce masa a'a, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah kyakkyawa ne kuma yana son abu mai kyau, ba laifi ne in ka aikata haka ba. Sai ya bashi definition na girman kai, sai ya ce masa alkibiru wato badarun anil haqqi wa gamdun nas. Abinda ake cewa girman kai, a faɗa ma gaskiya, ka san gaskiya ce ka ki aiki da ita, sannan ka zama kana wulaƙanta mutane, kana rena su. Wannan shine abin da ake cewa girman kai. Kenan kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana mu mu yi kwalliya mu sa tufafi mai kyau ba in muna da halin sakawa. Alqur'ani mai girma ya ce qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadi.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Na'am.
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah ya ce qul man harrama zinatallah, ka ce musu wane ne ya haramta abubuwan kawa wato da Allah madaukin sarki ya ainihin azurta al'ummar duniya da su. Wane ne ya haramta? Wane ne ya haramta wayannan kayayyakin kawa da Allah madaukin sarki ya fitar wa al'umma, ya fitar da ita zuwa ga mutane? Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati minar rizq, da daɗaɗan abubuwa na arzikin Ubangiji, wane ne wanda ya haramta wannan? Sai Allah ya ce kai kurka gaya musu ma hiya lillazina amanu fil hayatid dunya. Duk wani abu da ka gani mai daɗi ko mai kyau a nan rayuwar duniya, Allah ya ce dan masu imani yayi. Kenan idan ka ga riga mai kyau, saboda wa ka yi ta? Ba ku an samu ba. Mota mai kyau, miya mai ɗan karan daɗi, yarinya kyakkyawa. Qul hiya lillazina amanu fil hayatid dunya. Shegantaka ce da aka dukunkuna malamai, wai su banda su riga sai dai a bashi sadaka, ka gan shi yayi wani dan dukununu. Yarinya ma sai an ga wata ƴar gurguwa haka, wata ƴar musaka tana tafiya tana sama tana ƙasa tana up and down, sai a ce wannan ta malamai ce, Allah ya isa. Kenan Qur'ani ya haramta wa bayin Allah su ci su sha su sa sutura mai kyau in ta hanyar halal ne, bai hana ba. Abinda aka hana shine ka ce kai ko da tsiya-tsiya sai ka ji daɗi, yaki halal yaki haram. Wannan shine abin da musulunci bai da shi ba. To wannan shine matsayin wato dalilin da yasa su Imam Malik da sauransu suka karhanta sa wannan kaya na sufi domin ƙoƙarin bayyana cewa ni mai ƙoƙarin ibada ne, ni mai ƙoƙarin bin Allah ne. Wannan shine dalilin da yasa suka karhanta. To amma Idan ka bi tarihi zaka ga sufaye na farko Ahlus sunna ne, bayin Allah ne na ƙwarai. Su sun gina sufancinsu akan wasu abubuwa, akan shari'a suka gina shi. Sun gina shi akan Qur'ani da hadisi, sun gina shi akan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka za ga sufaye na farko da dama daga cikin su magabata Ahlus sunna ne, bayin Allah ne na ƙwarai. Kamar irin suwa? Kamar irin su Sahal ibn Abdullahi at-Tustari, bawan Allah ne na ƙwarai mai imani. Sahal ibn Abdullahi at-Tustari as-Sufi bawan Allah ne na ƙwarai mai imani kuma Ahlus sunna ne. Shi da kansa yake cewa wato mu sufancinmu mun gina shi ne akan usul guda shida. Su ne wayanda muka gina sufancinmu a kansu. Menene waɗannan usul guda shida da muka gina sufancinmu a kansu? Sai ya ce na farko, at-tamassuku bi kitabillahi wal iktida bi sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace abu na farko da muka gina mu sufancinmu a kansa shine riko gamgam da littafin Allah alqur'ani mai girma da kuma koyi, cikakken koyi da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ya ce wannan shine asali na farko akan sufanci. Kenan shi a wajensa duk mutumin da bai yi riko da Qur'ani ba, duk mutumin da bai yi riko da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ko ya kira kansa sufi, to jabun sufi ne, dan cuwa-cuwa ne. Su magabata asali na farko da suka gina sufancinsu a kai shine riko da Alkur'ani mai girma da riko da sunna ta wa? Sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace asali na biyu da muka gina wato sufancinmu a kansa, ya ce shine aklul halal, cin halal. Duk yadda ka kira kanka da sufi, in dai zaka ci haram, to ƙarya kake, kai jabun sufi ne, wato kai zero ne a cikin sufayen. Sufaye magabata su abin da suke cewa sufanci shine tsantseni, ka tsaya tsayin daka ka ce haram ba za ta shiga bakinka ba, ba abin da zai shiga bakinka ya wuce zuwa cikinka sai me? Sai halal. Ya ce abu na uku shine kaful aza, kamewa daga cutarwa. Ba za mu taɓa cutar da musulmi ba, ba za mu iya cutar da wato bawan Allah musulmi ba, mu iya cutar da shi. Kenan idan za ka iya cutar da musulmi, za ka iya cutar da bawan Allah mai cewa la ilaha illallahu, za ka iya zubar da jininsa, za ka iya ƙona dukiyarsa, za ka iya cutar da zuri'arsa, za ka iya cutar da mutuncinsa, kuma ka kira kanka kai sufi ne, to ƙarya kake, kai ba sufi ba ne. Su sufaye na farko abin da suka kafa sufancinsu a kai, kamar yadda Sahal ibn Abdullah at-Tustari as-Sufi yake cewa, shine sun gina shi akan wato kamewa, ba za su taɓa cutar da kowane wato ainihin musulmi ba. Bayan sun kame ba za su cutar da kowane musulmi ba, ya ce abu na gaba da muka gina sufancinmu a kansa shine at-tauba, tuba. Saboda haka duk inda sufi yake a sufaye magabata masu yawan tuba ne, masu yawan komawa ne zuwa ga Allah. Duk wani abu da Allah maɗaukin sarki ya haramta suna iya ƙoƙarinsu, suna taka tsantsan su ga cewa ba su saba wa Allah ba. Idan suka saba kuma za su duƙufa ka'in da na'in, su yi ta istighfari, su ta tuba, su koma zuwa ga Allah. Bayan wannan na shidda sai ya ce wa ada'ul huquq. Sannan mun gina sufancinmu akan ba da haƙƙi, ba mu yadda haƙƙin wani ɗan adam ya makale a hannunmu. Duk wanda haƙƙinsa ya shiga hannunmu za mu tsaya tsayin daka sai mun mayar masa da haƙƙinsa. Da Allah wayannan usul da suka gina sufancinsu a kai, usul ne da suke kan Qur'ani da hadisi ko sun saba Qur'ani da hadisi? Ba su saba Qur'ani da hadisi ba. To haka sufaye na farko suke, irin su Ibrahim al-Bashar, ɗaya daga cikin manya-manyan sufaye Ahlus sunna da suka gabata, irin su Ibrahimu Sufi, ɗaya daga cikin manya-manyan Ahlus sunna wayanda suka gabata, irin su wato Ibnu Kaqan, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na sunna waɗanda yake kuma sufaye ne. Wayannan bayin Allah da suka yi sufancinsu a lokacin, abin da ake cewa sufancin shine tuba, tsarkake zuciya, barin cin haramu, al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, umarni da abu mai kyau da hani da mummunan abu, at-targhib wa tarhib, kwadaitar da mutane zuwa ga rahamar Allah, tsoritar da mutane kada su saba wa Allah madaukin sarki, ittiba'u sunna, riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, az-zuhudu da tsantseni akan duniya da taka tsantsan da ita. Wannan shine abin da aka gina sufanci na farko da shi. Shi yasa idan ka karanta Talbisu Iblis na Ibn al-Jauzi zai faɗa maka sufaye na farko, sufanci da aka yi na farko irin wannan sufancin ne aka yi. To ana cikin tafiya, ana cikin tafiya, sai 'yan cuwa-cuwa da 'yan damfara da 'yan wuru-wuru Sai suka shigo cikin harkar, sai ya zamana yanzu sufanci ya canja kama, ya koma wata hanya ce ta damfarar bayin Allah, ya koma wata hanya ce ta yi wa Allah maɗaukin sarki shishigi da ƙwace rububiya da uluhiyya ta Ubangiji, wata hanya ce ta yin katsalandan ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan su ne sufaye waɗanda suka biyo daga baya. Za ku sha mamaki idan kuka ji irin rayuwar da su sufayen da suka biyo daga baya suke gudanarwa, da irin kalmomi da suke faɗa a cikin littattafansu, da irin matsayi da suka ɗauka suka ba kawunansu, wai da sunan sufanci, wai da sunan sufaye ne. Wani abin da zai baka mamaki, wallahi da dama daga cikinsu in ka bi tarihinsu sai ka samu mazinata ne. Wani ya yi zina da jaka a cikinsu, wani ya yi zina da matar ɗansa, kamar Hallaj. Hallaj a Sufi ya yi zina da matar ɗansa, ƙarshe ya zo ya ba kansa matsayi na Allah, wanda ya sa khalifa na lokacin shine wanda ya kashe shi. Amma idan kana karanta littattafan sufaye za ga suna ambatonsa da kalmomi na kirki da ainihin girmamawa. Ku ɗauki yanzu misali irin su Sheikh Ahmadu Badawi a Sufi, wanda yake a Masar a ɗanɗa, yanzu haka kabarinsa a kowace shekara ana zuwa ana yin maulidinsa. Za ka yi mamakin irin taɓargaza da ta'asa da mutanen da suke zuwa suna taruwa a wajen wannan kabarin, da karamomi na ƙarya da suka ɗauka suka bashi, wanda wannan ya sa dubban mutane suke zuwa suna yin maulidi, wato ainihin a ɗanɗa maulidin Sheikh Ahmadu Badawi. Shehu Malami Sha'arani yake cewa wai an samu wata shekara inda wato abubuwa sun masa yawa, sai ya ji a wannan shekarar bai da lafiya, ba zai samu daman zuwa maulidin Sheikh Ahmadu Badawi ba. Wai yana kwantawa, wai sai ya ga Sheikh Ahmadu Badawi, sai ya haɗu da shi, ya ce masa me kake jira har yanzu baka shirya domin tafiya zuwa maulidina ba? Ya ce sai na ce Allah ya ƙara wa Shehu karama, ai bana da lafiya ne, rashin lafiya ce ta matsa mun lamba. Sai ya ce to zo ka ga masu zuwa maulidina. Ya ce wai sai ya ga miliyoyin jama'a suna tafowa, wasu a gefen damansa, wasu a gefen hagunsa, a cikinsu akwai waliyan Allah, a cikinsu akwai guragu, a cikinsu akwai waɗanda masu shanyayyen jiki, a cikinsu akwai waɗanda ba su iya tafiya sai da duwawunsa suke ja ƙasa, da haka suke tafiya. Ya ce to kaga waɗannan ga halin da suke ciki, amma duk da haka za su je wajen maulidina, kai don me ba za ka je wajen maulidina ba? Ya ce zai je. Kuma sanadiyar zuwansa wajen wannan maulidi, daga nan ya warke daga wannan ciwo da yake fama da shi. Ƙarshe wai har sai da aka ce wai Ibn Lubban ya taɓa yin suka ga Sheikh Ahmadu Badawi a Sufi. Shi Ibn Lubban mahadacin Qur'ani ne kuma malami ne mai ilimi. Wai amma da ya soki Sheikh Ahmadu Badawi, wai Sheikh Ahmadu Badawi daga cikin kabari wai sai ya ƙwace hadda Ibn Lubban, ya ƙwace masa iliminsa gaba ɗaya. Da ya haddace Alqur'ani mai girma, wai sai ya zama ko suratul Fatiha ba zai iya karantawa ba. Da malami ne ya haddace hadisai na manzon Allah, sai ya zama wai ko hada baki ba zai iya ba. Wai haka ya rinka yin kuka, an mai da shi tintirin jahili nan take. Wai daga kabari shehun wai ya ƙwace masa iliminsa. Wai ya rinka bin waliyai yana roƙon su su je su cece shi a wajen Sheikh Ahmadu Badawi. Duk waliyai suka ce ba za su iya ba, abin ya fi ƙarfin su. Wai sai da ya je ya samu wani sufi da ake cewa Yaqutul Arshi, wai shine wanda ya yadda ya je bakin kabarin, ya yi wa kabarin sujada, ya roƙi kabarin cewa da Allah ya ainihin dawo wannan malami da iliminsa. Wai sannan aka dawo masa da haddasa, aka dawo masa da iliminsa. Wai daga nan ne duk inda ya shiga wato sai ya rinka bin shi. Daga nan ne shi Ibn Lubban ya zama ainihin wato almajirin Yaqut. Ka ji wasu irin tatsuniyoyi da ba su da kan gado, baka ma san ta inda zaka kamo su ba. Wai yana ba da labari Imamu Sha'arani, wai ya taɓa haɗuwa da wani waliyi a Masar. Waliyin yana tare da mutane guda 10. Da ya zo wajensa ya ce yana so a ba su masauki. Ya ce sai na kai su gidana na shirya musu abinci. Sai na ce musu daga ina kuke? Sai waliyin ya ce shi waliyi ne daga ƙasar Hindu, daga can ya zo. Sai ya ce daga ƙasar Hindu ka zo? Ya ce daga ƙasar Hindu na zo. Sai ya ce to shi kenan, to me yake tafe da kai? Ya ce na zo maulidin Shehu Ahmadu Badawi ne. Ya ce ran yaushe ka baro ƙasar Hindu? Ya ce na baro ƙasar Hindu wato ranar Talata, amma Laraba ina wato ainihin ran Talata da na taso wato ina ainihin kabarin Annabi Muhammad a Madina. Wai a rana ɗaya taso da ƙasar Hindu da kafa har ya iso Madina. Ya ce washe gari kuma sai na tafi Bagadada, na je na ziyarci Shehu Abdulkadiri. Sannan washe gari ranar Alhamis na taso daga ainihin Bagadada, na zo na ziyarci kabarin wato ainihin Sheikh Ahmadu Badawi a ɗan ɗaya a ƙasar Masar. Wai ya taso daga Hindu a rana ɗaya zo Makka, daga Makka a rana ɗaya tafi Iraki, daga Iraki a rana ɗaya tafi Masar. Ya ce to kuma yau shine na zo nake neman masauki, gobe zan wuce. Sai na ce masa wai ya aka yanzu duk wannan tafiya ka yi ta da ƙafa?
A rana ɗaya ka yi tafiyar da sai an yi watanni kamin aje. Sai ya ce ai su waliyan Allah duk inda za su je a duniya, idan suka yi taku guda ɗaya shikenan an gama, sai dai su ga sun sauka a wancan wuri. Wannan shine irin sufancin da aka dawo da shi ne yanzu, sufancin bautar da mutane. Kawai a samu wasu shehunai a naɗa musu rawani, a mai da su 'yan damfara, su mai da su kansu alloli. A wajensu ake neman aljanna, a wajensu ake neman tsari da wuta, a wajensu ake neman haihuwa, a wajensu ake neman dukiya, a wajensu ake neman komai na rayuwa. An dogara da su 100%. Duk abin da Allah yake yi sun ƙwace, sun ce aikin ofishinsu ne, su ne waɗanda za su yi. Daga cikin manya-manyan shehunansu, ka ɗauki misali Shehu Ahmadu Rufai. Shehu Ahmadu Rufai, abin da zai baka ban mamaki shine idan kana karanta baiti, je ka karanta ko da Albidaya wan Nihaya na Ibnu Kasir, ka karanta tarjamar Sheikh Ahmadu Badawi, ka ga irin baituttukan da yake yi wa farkarsa. Wallahi matar Ummu Amr ba matar shi bace, farka ce, amma ita yake yi wa waƙa. In bai ganta ba bai iya bacci. Yana salu Umma Amrin kaifa bata asiruha tafukkul asara dunahu wa huwa musiqu, fama huwa maqtulun fa fil qatl rahatun wa ma huwa mamnunun alaihi fayutlaqu. Wai ku je ku tambayi Ummu Amr, wata farka ce fa, wata karuwa ce, ku je ku tambaye ta kaifa bata asiruha, yaya fursunanta ya kwana, wane ne fursunanta? Wai shi shine fursunanta, wato ta daure shi, ta sa shi a kurkuku da soyayyarta. Wai yaya aka yi ga mutane nan tana kwance su daga kaidi, daga ɗauri da suke ciki, amma shi ta bar shi a ɗaure, shi ba a kashe shi ba. Da kashe shi aka yi da ya fi samun sauƙi a kan sanda yake mata. Da kuma an sake shi, shi ba a kashe shi ba balle ya samu hutu, shi ko ba a sake shi ba, ba a masa baiwa ba balantana a sake shi. Farkarsa yake yi wa waƙa. Mafi yawan su in ka bi tarihin sai ka samu manema mata ne. Amma wai wannan mutumin da yake yi wa wannan farka waƙa, abin da zai baka mamaki, Imamu Sha'arani Ibn Mulaqqin yana faɗin wasu daga cikin karamomin Shehu Ahmadu Rufai. Wai shi Shehu Ahmadu Rufai, saboda tsamar girmansa da matsayinsa da karamarsa, wai akwai randa yana zaune kawai sai ya ce yana sha'awan cin naman kifi. Wai sai aka ga kifaye kawai suna tahowa, manya-manyan kifaye. Kamin a ankara kewaye da shi duka gaba ɗaya manya-manyan kifaye ne, kowane kifi yana tsalle yana faɗuwa. Wai sai ya kalli mutane ya ce, kun san me kifayen nan suke faɗa? Aka ce a. Ya ce kowane kifi yana roƙona ne don Allah, yana so in ci namansa saboda ya ɗosani karamata. Ya ce wai nan take aka kama kifaye manya-manya aka gasa, aka ci, aka ƙoshi. Bayan an gama cin naman kifi an ƙoshi, wai sai wani ya masa fatawa, sai ya ce Allah ƙara wa Shehu karama, man huwa rajulul mutamakkan, wani mutum ne wanda zai kai matsayin da ya zama cikakken sufi, wanda har Allah ya bashi dama ya ci gaba da tasarrufi a madadinsa, shine ar-rajulul mutamakkan. Buɗe bakinsa sai ya ce huwa allazi yatasarrafu fi jami'il kalaiki. Ba za ka zama mutamakkan ba sai ka zama za ka iya yin tasarrufi a cikin dukkan halittun Allah. Duk wata halitta Allah za ka iya yin tasarrufi a cikinta. Sai aka ce ka bamu misali, sai ya ce misali ba ga kifaye mun yanka mun ci ba, ga kasusuwan kifi da ƙayoyinsa. Aka ce eh. Ya ce to mutumin ya ga ya kai matsayin da zai iya cewa kasusuwan kifin nan su sake haɗewa, su dunkule, su sake zama kifi, su rayu, su kama hanya su tafi. To in ya kai wannan shine rajulul mutamakkan. Ya ce kamar ni, bari ku gani, ku kasusuwan kifaye ku sake rikidewa ku koma kifaye. Wai sai suka rikide suka sake zama kifaye, sai ga kifaye sun zama kifaye sun sake kama hanya sun tafi. Wannan shine fa irin sufancin da ake yi yanzu. An tambayi Sheikh Ahmadu Rufai wane ne aka ce masa man huwa Sheikh, wane ne ya kai a ce masa shehu a cikin sufaye? Sai ya ce wanda ya kai a ce masa shehu, sai ya ce huwa allazi yamhu isma muridihi an diwanil ashqiyai. Ya zo hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun lokacin da aka sa digon mani a cikin mahaifa zai yi kwana 40 yana mani ko? Sannan sai ya zama mai, sai ya zama jini kwana 40, sai ya zama tsoka kwana 40, sannan sai a turo mala'ika ko ya hura masa rai. Sai ya umarci mala'ikan da kalmomi guda huɗu, ya rubuta arzikinsa, ya rubuta ajalinsa, ya rubuta aikinsa, sannan ya rubuta wannan jariri wato ɗan aljanna ne ko ɗan wuta. To sai ya ce wanda ake cewa a shek, shehu na sufi, to shine wanda ko da Allah ya turo mala'ika sanda za a halice ka, Allah ya ce wa mala'ika ka rubuta sunan wannan mutumin, ɗan wuta ne, wuta na shirya zan sa shi wuta zai je. To wannan shehu Zai iya sa dosta ya share sunan wannan muridi daga kundin da Allah ya sa aka rubuta shi, kundin sunayen 'yan wuta, ya mai da sunansa cikin 'yan aljanna. To nan ne ya zama cikakken shehu. Kenan sufanci na yanzu sufanci ne wanda wai ya kai matsayin da sufi yana iya busaska wai ya ce ya shafe sunan muridinsa daga cikin sunaye na 'yan wuta, ya mai da sunansa cikin sunaye na 'yan aljanna. Wannan shine irin sufanci wanda ake yi a halin yanzu, sufanci wanda ya biyo daga baya. Shi wannan sufanci ya saba wa Alƙur'ani mai girma, ya saba wa sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba wa dukkan wata ka'ida wacce Allah maɗaukin sarki ya aje ta shari'a. Kuma shi yasa za ku ga a ɗariƙu na sufaye da ake da su, manya-manyan ɗariƙu na sufaye da su suka yi ƙarfi mu a nan ƙasashenmu, ɗariƙun suna nan da yawan gaske, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, ba huɗu ba. Wa'anda suka fi yawa a mu suka fi ƙarfi su ne sufaye na ɗariƙar Ƙadiriya da sufaye na ɗariƙar Tijjaniya. Shi Sidi Abdulkadiri bawan Allah ne na ƙwarai, ahlus sunna ne, malamai na sunna da dama sun yabo a kansa. Shi Sheikh Sidi Abdulkadiri za ku ga malamai na sunna sun yabo a kansa, kuma babban malami ne, ya yi rubuce-rubuce, ya wallafe-wallafe. Daga cikin littafinsa wanda za ka karanta ya tabbatar maka da cewa Sidi Abdulkadiri ahlus sunna ne, wato ka je ka karanta littafinsa Alguniya. Littafi ne wanda ya yi maganganu da yawa, maganganu kuma wayanda suke na sunna, ya yi kace-kace da shi'a, ya tabbatar da shi'a kafirci ne. Ku je ku karanta wannan littafi, za ku ga irin waɗannan maganganu a ciki. To amma daga baya 'yan bani na iya su ne waɗanda suka taho daga baya, da suka taho daga baya suka ƙirƙiro maganganu suka jingina zuwa gare shi. Daga nan ne suka yi ta kamba waliyansu, suka yi ta basu matsayin da suka basu. Shi yasa za ga irin su Sheikh Ahmadul Bakkai, shehi ne sufi na ɗariƙar Qadiriyya, wai suna maganan wai shi sai da ya shekara 40 bai taɓa rasa iƙama ba. A masallaci a ce an yi iƙama bai zo masallaci ba, ba a taɓa ba. Wai ran nan ya zo masallaci sai ya samu an riga an yi iƙama, yana gani an yi iƙama sai hankalinsa ya tashi, wai ya ta kuka bai daina kuka ba saboda bakin ciki har sai da ya mutu. Wai da ya mutu Shehu Ahmadul Bakkai, wai saboda kukan da ya ta yi har ya mutu shi yasa ake kiran shi da Bakkai, mai yawan kuka kenan. Wai sai aka je aka binne shi. Wai bayan shekaru sai wani shehu dan uwansa, wani wali, wai sai ya mafarki ga ruwa can zai ci kabarin Shehu Ahmadul Bakkai. Nan take aka je a duba kabarin domin kada ruwa ya ci. Sai aka tona kabarin, sai aka samu tun daga bakin teku ciyawa ta fito har zuwa bakin kabarin Shehu Ahmadul Bakkai. Da aka tona kabarin sai aka samu gawarsa tana nan ba ta ruɗe ba kamar yadda aka binne ta. Wai kuma hawayen yana nan yana ta zuba daga idon shi. Hawayen shine wanda ya tsarar da ciyawa tun daga bakin kabarin har zuwa bakin teku. A na'am, ana iya binne gawa ta yi shekaru Allah ya kare gawar a cikin kabari, ba abun mamaki bane. Mun ga wannan a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amru ibn al-Jamuh radiyallahu anhu, ashabi Habilul Jalil, gurgu ne ya tsufa, yana da 'ya'ya guda huɗu. Da za a je yaƙin Uhudu sai ya ce zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yaki. Sai annabi 'ya'yan sai suka ce a ba zai je ba. Ya ce me yasa? Suka ce Allah ya ɗauke maka. Shi kuma ya ce sai ya je. Suka ce ka bari mu je a matsayin 'ya'yanka tunda mu za mu yaƙi. Ya ce fa shi sai ya je. Da rigima ta kaure sai suka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun san abin da ya faru? Sai manzon Allah ya ce masu ku me yasa kuka ce kar ya je? Suka ce ya Rasulullah, dalilai guda biyu. Dalili na farko dai mu za mu yaƙi a madadin shi. Dalili na biyu kuma Allah ya ɗauke masa. Annabi ya ce gaskiya ne Allah ya ɗauke masa, dan Allah ya ce laysa alal a'ma harajun.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج.
Idan za a je yaƙi Allah ya ce laysa alal a'ma harajun, makaho ba laifi a kansa in bai je ba. Wala alal a'raj harajun, gurgu ba laifi a kansa in bai je ba. Wala alal marid harajun, haka mara lafiya ba laifi a kansa, an ɗauke masa zuwa me? Zuwa jihadi. Annabi ya ce gaskiya kuka faɗa, kai gurgu ne an ce wala alal a'raj harajun. Sai ya ce to kai kuma Amr ibn al-Jamuh me yasa kace sai ka je? Ya ce ya Rasulullah, ina so ne in je ko Allah zai bani shahada. E gurguwar kafan nan tawa in kiyama ta tsaya ya daddin gisa ya shige cikin aljanna.
Manzo Allah ya kalle shi ya ce kai ma gaskiya ka faɗa. An samu shahada za a wuce ina? Kai ku ce Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shahidi yana da abubuwa guda shida, banda shahidi ba mai su. Yayin da jinin shahidi zai fara zuba ƙasa, duk laifin da yawa Allah, Allah zai ce na yafe maka. Ya Allah, dukkan musulman da aka kashe a Jos, Allah ka sa shahada suka samu. Yayin da jininsa na farko zai ɗiga a ƙasa, za a nuna masa gidansa a aljanna. Sannan za a kare shi daga azabar kabari. Sannan za a kare shi daga alfazawul akbar, firgita ta ranar tashin alkiyama. Sannan idan kiyama ta tsaya, za a ɗaura masa aure da 'yan matan aljanna. A wata ruwaya 'yan mata 72 na aljanna za a ɗaura masa aure tare da su, ba guda ɗaya ba, 72. Sannan bayan wannan za a yi wa 'yan uwansa na jini a wata ruwaya guda 70 rangwamen azaba, saboda an samu shahidi guda ɗaya a cikinsu. Annabi ya kalle shi ya ce kai ma gaskiya ka faɗa. To annabi sai ya hukunci, sai kai dai Allah ya ɗauke maka, to amma ku ko me zai hana ku bashi ko zai samu shahada da tafi aljanna? Ƙarshe suka ce ya Rasulullah, mun bashi. To kun san wani abun ban mamaki? Ana zuwa ana yin wannan jihadin, Amru ibn al-Jamuh yana cikin wa'inda aka fara kashewa. Nan take ya samu shahada, yana cikin shahidai da aka binne a Uhudu. Bayan shekaru masu yawan gaske, wajen shekara 40 da mutuwar Amru ibn al-Jamuh, an taɓa yin mamakon ruwa a Madina. Ruwa ya je zai ci makabartar Uhudu. Da ruwa ya je zai ci makabartar Uhudu, nan take mutane aka kama hanya aka je ana ceton kaburburan, sai aka samu ruwa ya tona kabarin Amru ibn Jamuh. Ka karanta wani littafi da ake cewa Irkab Ma'ana, wanda shehu malami a Dr. Al-Uraifi, wani shahararren malami a aƙida, ya rubuta. Ruwa ya tona kabarin, sai aka samu gawar Amru ibn Jamuh kamar yadda aka binne gawar. Idan ka kalle shi kamar fara'a yake yana murmushi. Shekara 40 gawar Allah ya hana ƙasa ta ci. Kenan zai iya yiwa ko ba zai iya yiwa ba? Zai iya yiwa. To amma ina aka yi ɓambar ma, wai sai aka ce har yanzu hawayen nasan ya mutu suna kwarara, wai su ne suka tsirar da ciyawa tun daga bakin inda kabarin yake har zuwa bakin teku. Kaga wannan ai sai ka ce ta zo mu jita. To su wayannan kirkire-kirkiren da aka yi ta yi, da kirkire-kirkiren da aka yi ta yi wa wato ainihin shi Sidi Abdulkadiri aka jijjingina masa, to duka wayannan kirkire-kirkire ne wayanda aka yi da baya, amma shi ahlus sunna ne. Amma za ka iya samun wasu waliyai kamar irin su Shehu da Suki. Shi Shehu da Suki wato wani sufi ne a cikin manya-manyan sufaye na yan ɗariƙa. Amma abin da zai baka mamaki, idan ka ji wasu kalmomin da yake faɗa ma sai ka rasa to shi kan mutum ne ko mala'ika, ko sai ka rasa inda zaka bashi. Dan me yake faɗa? Yake cewa ana kuntu ma Ibrahim mulqa bi narihi fama baridan niranu illa bi da'awati. Ana kuntu fi ru'ya zabihi fida'ahu wa ma nazala al-kabshu ya ce illa bi da'awati. Ana kuntu ma Nuhin lamma shahida al-wara biharan wa dufanan ala kafi qudrati. Wai yana cewa wai ana ma Ibrahim, shi yana tare da Annabi Ibrahim mulqa bi narihi sanda aka jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta. Yace fa ma baridan niranu illa bi da'awati. Ba Qur'ani ya ce Allah ne ya sa wuta ta mutu ba? To shi ya ce fa ma baridan niranu, ya ce wannan wuta ba ta sanyi ba, ya ce illa bi da'awati, sai addu'a ta. Ni ne addu'a da addu'a ta addu'a, ni ne addu'a na tofa, ina tofawa sai wutar ta mutu. Annabi Ibrahim bai ƙone ba. Allah rama da Allah je ka cikin suratul Anbiya, ga abin da Dasuki ya faɗa. To Allah me ya faɗa mana sai mu ji da Suki za mu zaɓa ko magana Allah za mu riƙe.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
A dawo daga baya, qalu fatu bihi ala ayunin nasi.
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Ci gaba, ci gaba.
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
To wace ansa Annabi Ibrahim ya ba su?
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
To ya kai, ci gaba.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
Na'am.
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
To ka matso.
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا.